'Yan bindiga da suka sace dagacin ƙauyen Kikimu a yankin babban birnin tarayya Abuja, Surajo Ibrahim, sun ce ya mutu bayan wasu 'yan kwanaki a hannunsu. Ishaku Madakin wani na kusa da basaraken ne ya tabbatar da rasuwar dagacin ga wakilinmu ta wayar tarho. Ya ce shugaban masu garkuwa da mutane ne ya kira su ta waya da yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya sanar da su mutuwarsa. Babban Bankin Najeriya CBN ya umarci bankunan ƙasar su fara cirar kaso 0.5 cikin ɗari na duk kuɗin da aka tura ta intanet a matsayin harajin tsaron kuɗaɗe ta kafar. Sanarwar da daraktan hulɗa da tsarin biyan kuɗi Chibuzo Efobi da kuma daraktan tsare-tsare na kuɗi Haruna Mustapha suka sa wa hannu ta ce bankuna za su fara zarar wannan kuɗi nan da mako 2. An gabatar da wannan daftarin ga bankunan kasuwanci da kamfanoni masu hada-hadar biyan kuɗi da dangoginsu. Mai baiwa jam'iyyar APC shawara kan harkokin shari'a Abdulkarim Kana ya ce kwamitin ayyukan na jam'iyyar na ƙasa NWC ne kaɗai ke da alhakin dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Kana ya bayyana haka ne yayin hira a shirin siyasa na gidan talabijin na Channel a ranar Litinin. Yayin wannan martani ne kan dakatarwar da wasu shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano suka yi wa shugaban jam'iyyar na ƙasa. Ku dai ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyin kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.